Ilimi ya yi girman a ƙure shi, kowanne abu ku ɗauki mafi kyawunsa. Ba ilimi ba ne abin da aka haddace, ilimi shi ne abin da ya amfanar. Ilimi ana samunsa kuma yana tare da mutum har abada, dukiya kuma tana ƙarewa idan an same ta wani lokacin. Ilimi kogi ne mai faɗi, duk lokacin da ka sha wani abu daga gare shi, za ka ƙara jin ƙishirwa. Duk lokacin da reshe ya yi girma, sai ya karkace, amma duk lokacin da mai ilimi ya ƙara sani, sai ya yi ƙanƙan da kai. Duk wanda ya yi aiki da abin da ya sani, to Allah zai gadar masa da ilimin da bai sani ba. Yin ilimi shi kaɗai ba ya isa, matuƙar ma'abocinsa bai cakuɗa shi da kyawawan ɗabi'u ba. Haƙiƙa rusasshiyar zuciya ita ce take sanya ilimi ya zamto makamin ɓarna. Ka nemi ilimi kada ka yi kasala, abin da yake nesanta alkhairi shi ne kasala. Wanda bai koya lokacin ƙuruciya ba, ba zai ci gaba ba a lokacin girmansa. Ba maraya ba ne wanda ba shi da iyaye, maraya shi ne wanda ba shi da ilimi da ɗabi'a. Idan kana da dama ka sanya lurarka a kan ilimi da zance na fasaha. Abubuwa guda uku suna ƙara wa mace girma: ladabi da ilimi da kyakkyawar ɗabi'a. Manufa ta ƙarshe a rayuwa shi ne yin aiki da ilimi. Ilimi babu aiki da shi ba a bakin komai yake ba, ka nemi ilimi don ka yi aiki da shi. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like don samun sababbin shirye-shiryenmu a Da'awatul Haq TV YouTube channel.